الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في الطهور، أي باب ما جاء في الطهور من الفضائل. Babin da ya zo na bayanin falalan da ya zo a cikin alwala. At-tuhuru bi dhammi ta amaliyatul wudu, wa at-tahuru bil fathi ma'ul wudu. قال أخبرنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا أبان هو ابن يزيد قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن زيد عن أبي سلام عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه أن نبي الله قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: الطهور شطر الإيمان، الطهور شطر الإيمان. الولاء رب إيماني. Ya aka yi alwala ta zama rabin imani? Shine ai imani ana kiran sallah, ana kiran sallah da imani. Wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum salatakum. In ya zama na sallah tana da rabin imani, alwala kuma sai ta zama rabin imani. Shi yasa aka ce at-tuhuru shatrul imani wa shatru shay'i nisfuhu. Mafhum? Walhamdulillahi yamla'ul mizan. Alhamdulillahi, اللام في لله لام الاختصاص، هناك لام التمليك ولام الكذا ولا هذا لام الاختصاص، أي مختص بالله سبحانه وتعالى. الحمد أي جميع المحامد، dangin yabo da godiya duk baki ɗaya Allah ne kaɗai ya cancance su. Yamla'ul mizana, saboda darajar falalan da ke ciki yana cika mizani. Cewanka alhamdulillahi yana cika mizani. Wala ilaha illallahu wallahu akbar, da cewa kuma la ilaha illallah Allahu akbar, yamla'ani ma baina sama'i wal ard. Falalan da ke ciki yana cika sama da kasa. Wassalatu nurun, sallah kuma haske ce. Wasadaqatu burhanun, sadaka kuma hujja ce da ke tabbatar da imaninka. Li'annaka law lam tusaddiq anna Allah sayujazika bi afdala mimma anfaqt lama akhrajta kistan min amwalik. Wal wudu'u diya'un, alwala kuma haske ne, haske ce. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayka, alkur'ani kuma hujja ce gare ka, ka karanta, ka fahimta, ka yi aiki da shi, sai zama hujja gare ka ranar lahira. Au alaika, ko ka ki karanta da kyau, ko ka ki aiki da shi, kuma zai zama hujja ne a kanka, Allah ya kama ka da shi, Allah ya kiyaye. Sa'an nan sai ce wa kullun nasi yaghdu, dukkan mutane suna sammako. Al-ghudu al-khuruj awwalin nahar. وقد أغتدي والطير في وكناتها وماء الندى يجري على كل مذنب. كوا إن أكا وايغري كوا نسمكو. وكل الناس يغدو، to in aka fito aka yi sammako din, kowa da abin da yake yi. Fa ba'i'un nafsahu aw fa mu'tiquha aw mubiquha. فبائع الباء الفاء هنا يقال هذا الفاء للتنويع. فبائع نفسه أو موتكها، فموتكها وموبقها. الله يكياي. Mana in an fito shi mutane suka su gida uku. Ba'i'un nafsahu, wanda zai sayar da kanshi ya baiwa Allah, don Allah ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ya riga ya sayar, Allah ya saya ya biya. In ya zama na Allah ya ka sayar ma Allah kanka, to me yake baka tsoro kuma? Wannan abin mallaka ta ce, Ni zan kula da wannan abin, ni zan gyara, ni zai menene da menene, she na sayar maka, na karɓi kuɗi, ya zama wajinanka, wa zai kula da shi? To kai mumini ka sayar ma Allah ranka, to me ke baka tsoro kuma? Sai ƙarfin imani. In kana da ƙarfin imani, to zaka ga ba wani abin da ke baka tsoro. Sai dai in imanin yana da tsatsa, yana da kura, baka shigar da shi wajen hidayatul muta'abbid salik ba, baka shige da shi a cikin lahalari ba, tashihu imanihi. In ka shiga tashihu imanihi, ba baka tsoro. Ni ke mallaka wannan abin, nauyin kula da abin yana hannuna ne, yana kaina ne, ba haka ba ne ba? She na sayar maka, ka zo ka saya, na karɓi kuɗi, ya zama mallakarka. Wa zai ɗauki nauyin kula da wannan abin? Wanda ya saya. To inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Allah ya saya, ka sayar, Allah ya saya biya. Allah shi ke kare ka, shi ke ma komai, shi zai saka maka, shi zai ma abin da ba za ka iya ma, Allah shi ya sani, shi zai maka. Fa ba'i'un nafsahu, wani ya sayar da kanshi ya baiwa Allah. Fa mu'tiquha, wani kuma ya yanta kansa daga zubarin wuta saboda ya kauce masabawa Allah madaukakin sarki. Aw mubiquha, ko mai halakar da kansa, ya je ya shiga duk inda bai dace ba, inda ba a ce ya shiga ba, abin da ba zai samu ba, abin da ba zai yi ba, abin da hannun Allah yake, ya riga ya je ya dogara kan kwakwalwarsa da tunaninsa da iyawarsa. To sai Allah ya nuna masa bai isa ba. Kowane ne kai, Allah yana nuna maka baka isa ba. An fahimta? Aw mubiquha ko fa ba'i'un nafsahu, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum aw fa mu'tiquha, da wanda yake yanta kansa daga barin wutan jahannama ko azabar Allah, wa mubiquha, da wanda zai jefa kansa a cikin halaka, kai kanka ka saka kanka a cikin halaka. Allah ya kiyaye. Duk sa'an da aka wai gari fa, kowa abin da yake ciki kenan. An fahimta? قال حدثنا سعيد بن عامر عن شعبة عن أبي إسحاق عن جري أو جري، عن جري النهدي عن رجل من بني سليم قال يتي أقدهن رسول الله صلى الله عليه وسلم في يدي، أو قال أقدهن في يده ويده في يدي. Yace ko ya ce manzo Allah ya kama hannuna yana min lissafi, yana kirgawa, ko hannun manzo Allah mai albarka yana cikin hannuna yana kirgawa, yana nuna min. Yace me? Aw qala aqadahunna fi yadi wa yaduhu fi yadi. Me ya faɗa mana? Yace subhanallah nisful mizan, subhanallahi nisful mizan, walhamdulillahi yamla'ul mizan, wallahu akbar yamla'u ma bayna as-samai wal ardi, wal wudu'u nisful imani, was-sawmu nisfu as-sabri, li'anna as-sabra sabrani. Ka yi haƙuri kada ka yi, ka yi haƙuri ka yi mai wahala, ka yi haƙuri kar ka yi. To azumi rabin imani ne na kar ka yi, kana ji kana gani ba za ka ci ba. To ya ce subhanallahi nisful iman, nisful mizan. Ya za a yi subhanallahi ya zama nisful mizani? Ya ce wannan kalma subhanallahi haka ake son ka faɗe ta, subhanallahi da haruffanta guda 9, saboda daraja da sinadarin da ke ciki na ɗaukaka darajar mutum. Shi yasa duk abu mai ban mamaki sai ga har manzo Allah ce subhanallah. Allah madaukakin sai ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Ba alaysa kadhalik? Subhana, tsarkake Allah madaukakin sarki ga barin duk abin da bai dace wa Allah ba cikin zatinsa, sifofinsa, ayyukansa. Babu aiki da ya kama da na Allah, babu zati da ya kama da ta Allah, babu suna ko sifa da ya kama da Allah. Duk abin da bai dace da Allah ba ka tsarkake shi. To wannan kalma tana da sinadarin da za ta ɗaukaka darajar mutum zuwa inda bai san ba, inda ma bai san me ya kai shi wajen ba, sai fadlan Allah madaukakin sarki. To shi yasa sai Allah madaukakin sarki kawo ta sabbaha yusabbihu, sabbih subhana, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Halittar sama da kasa sun tsarkake Allah.
To sai ka ce, to ai sun riga sun tsarkake, ya wuce. Yace yusabbihu, har yanzu suna yi. Yusabbihu lillahi, alaysa kazalik? Wannan ba filul mudari'i ba ne, suna yi har yanzu. To kai kuma meye matsayinka, meye rabonka? Sabbihisma rabbikal a'la. Kai ma ka tsarkake, kana ciki, ba abin da ya wuce. Zamani duka na Allah ne madaukakin sarki. To filul madi, filul mudari, filu amri, sannan sha kawo menene masdari. Aka ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Saboda wannan wani al'amari ne da ya shallake hankali, shi yasa sai aka kawo subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Wannan tasbihi da kuke gani, in imaninka na da haske, yana da ƙarfi, ka inganta imaninka, ka karanta lahallari, ka fahimce shi, ba ƙaramin aiki yake yi ba. Yasa aka shar'anta maka bayan kowace sallah subhanallahi, subhanallahi 33, walhamdu. To amma shaidan ya san in ka lizimci wannan abin zaka kwaci kanka a hannun shi, sai zo ya zauna kan harshenka, kana ta haka, kana ta haka, har a gama baka da guda 33. Subhanallah, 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 subhanallah. Ba aka ce subhanallahi da haruffa guda tara haka ake so ka faranta. Saboda me? Saboda darajar da ake ciki. Yace wazannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Kaga ya ce falawla annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'asuna. Yasa inda kana sakaci da tasbihi, to ka riƙe abinka daga yau. Tun shekaru da yawa suka nuna mana in kana yi subhanallah ko kana yi da hankalinka, zaka zo ka manta kana yi, kana kirgawa ne. In masallaci doka gani wani sai ka ga ƙirga carbin ne ma tasbihin a wajen shi, ba kalmar ba, saboda abin da shaidan ke so kenan. To sai malamai suka nuna mana in kana son yayi ta tafiya daidai, to sai ka hada su duka, sauri ba zai ɗauki komai ba a ciki. Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. To har ka kai 33 duk sun cika kenan. Amma kana subhanallahi, subhanallahi, gaggawa zai zama subhanallahi, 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 shikenan. Ba abin da zai gyara maka a cikin zuciyarka, ba zai tsarkake maka zuciyarka ba, sinadarin ba shi da sinadarin da zai ɗaukaka darajarka zuwa inda kake so. An fahimta? To shi yasa waɗannan abubuwa renawa da su shine yake kawo mana duk wahalhalun da muke ciki fa. Manzo Allah ce subhanallahi gashi yana cika sama, alhamdulillah yana kaza, to sai kai sakaci da shi, sai kai sakaci da wannan, ka je ka ɗauko wayansu abubuwa da ba su da asali, ba su da sinadarin da za su ɗaukaka darajarka, ba su da sinadarin da za su kankare maka zunubanka, ka je kana ɓata rayuwanka duk a kai. Ga kuma abin da manzon Allah ya buga stamfi a kai, ga shi nan mai manzon Allah ya ce at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi yamla'ul mizan. Duk malaman duniya da shehunan duniya da waliyan duniya da duk masu fasahar duniya ba su isa su kawo ma kalmar da za ka faɗa ta cika maka mizani ko ta cika sama da kasa ba. Amma ga manzo Allah ya faɗa da wahayi daga Allah madaukakin sarki, manzo Allah ya buga stamfi a kai kenan. Wannan shine tabbas, shine garanti. An fahimta? Wala ilaha illallah wallahu akbar. Ka karɓe shi daga harshen manzon Allah, ka ga darajarsa, ka girmama shi, shine sinadarin zai kai ka inda baka taba tsammani za ka kai ba. Amma ka je ka waiga hagu, ka waiga, ka ɗauko wayansu abubuwa ba su da sinadarin da za su ba. Babu wani malami ko wani makhluki da ke da tabbas ce ma wannan kalma in kai za shi ma kaza, babu. Don sai dai ya faɗa akan zuciya, amma babu garanti daga Allah madawakin sarki. Subhanallahi nisful mizan, walhamdulillahi yamla'ul mizan, wallahu akbar yamla'u ma bayna as-samai wal ardi, wal wudu'u nisful imani, was-sawmu nisfu as-sabri. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن منصور والأعمش عن سالم بن أبي الجعد عن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استقيموا. Manzo Allah ce ku miƙe, istaqimu, ku nemi miƙewa.
Walan tuhsu, ba za ku iya yin iya abin da aka ne ba, sai dai ku kamanta, ku yi ƙoƙari. Wa'alamu, ku sani, ku sakankance, anna khaira a'malikum as-sala, sallah ita ce fiyayyen ayyukanku. Wa qala al-akharu inna min khairi a'malikum as-sala, sallah ita ce tana cikin fiyayyen ayyukanku. Walan yuhafiza ala wudu'in ala al-wudu'i illa mu'minun. Mahallu shahid kenan, ba wanda zai kiyaye alwala sai mu'mini. Eh, baya wasa da alwala, yana yin ta cika alwala, kuma sa'an nan da alwala ta warware zai saki. قال حدثنا يحيى بن بشر قال حدثنا الوليد ابن مسلم قال حدثنا ابن ثوبان قال حدثني حسان ابن عطية أن أبا كبشة السلولي حدثه أنه سمع ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي سددوا وقاربوا، سددوا كمنتا، وقاربوا ku iya ƙoƙarin ku, ba za ku iya yin, ba za ku kai matuka kamar annaba da manzanni ba. Wa khairu a'malikum as-salah wa la yuhafizu ala al-wudu'i illa mu'minun. Mahallu shahid kenan fi hadha al-hadith min al-bab, babu fadl, babu bayani fadl al-wudu'i. Babu ya ce wani babi, idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum. Idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum. In za ku yi sallah ku yi alwala. Shi fassarar su kenan. In za ku yi sallah ku yi alwala, ba shi kenan ba.
Ƙara lafiya.
قال حدثنا عبد الصمد ابن عبد الوارث قال حدثنا شعبة قال حدثنا مسعود ابن علي عن عكرمة أن سعدا رضي الله عنه كان يصلي الصلوات كلها بوضوء واحد. سعد بن أبي وقاص yi alwala da asuba, in duk salloli alwala ɗaya yake sai sallace su, yana iya riƙe alwala kenan. An fahimta? Wa anna aliyan, Sayyidina Ali kuma ya yake yi radiyallahu anhu, kana yatawadda'u li kulli salatin, ya kasance yana sallah duk sa'an da zai sallah sai ya yi alwala, yana ma kowace sallah alwala. Baya iya riƙe alwala ne? A'a, yana iya rikewa. Me yasa? Yace an ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, in za ku yi sallah ku yi alwala. To tunda zan yi sallah ko sai na yi alwala, ko da alwala ta bata warware ba. An fahimta? Saboda idza zarfun lima yustaqbalu min az-zaman, khafidun li shartihi, mansubul mahalli bi jawabi. Idza qumtum ila salati ay waqtu qiyamikum ila salat liyakun minkum alwudu. In za ku yi alwala, in za ku yi sallah sai ku yi alwala. A taƙaice ke da yadda Bahaushe ya faɗa. Watala hadhihi al-aya idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Tunda Sayyidina Ali aka ce in za ku yi sallah ku yi alwala, shi yasa duk sa'an da zai sallah ko yana da alwala shi ya sake alwala. Ma'ana alwudu ala nurun ala nuri kenan ko. قال أخبرنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد هو ابن إسحاق عن محمد بن يحيى ابن حبان عن عبد الله بن عبد الله بن عمر قال قلت أكرم عبد الله بن عبد الله بن عمر يتي أرأيت توضؤ ابن عمر رضي الله عنهما لكل صلاة طاهرا أو غير طاهر عما ذلك؟ أباني لاباري alwalan da Abdullahi dan Umar ke yi kowace sallah, sawa'an yana da alwala ko ba shi da alwala, shi yasa me yasa haka? Amma zalika, me yasa haka? Qala, sai ce haddathatu Asma'u bintu Yazid ibn al-Khattab, Asma'u yar Yazid yar Khattab dan Khattab ta bashi.